Fim ne, amma har yanzu ina kan bakana akan cewa fim ba ɗabi'a mai kyau bane. Ko yau na samu sana'a, wallahi zan canja, saboda ni kai ga waye ne, ni na kai san ba akan daidai nake ba. Duk wanda yake fim ya halatta, wallahi ƙarya yake. Haka ne. To, da farko sunana Mubarak Umar Mazaje, inkiya Malam Hudu Mazaje.
Mazaje, ka yi ƙaurin suna musamman a wajen salo na barkwanci a Najeriya da kuma duniyar masana'antar shirya fina-finai ta Kannywood, wanda aka daɗe ana fafatawa da ku. Ya za ka bayyana harkar barkwanci da kuma yadda ake yin ta musamman a matsayin sana'a?
To, gaskiya zan iya cewa alhamdulillah, mun fara barkwanci, sannan kuma har mun kai wani matsayi a cikinta, kuma alhamdulillah mun ɗauke ta a matsayin sana'a, duk da kasancewa ban tunanin sana'a ne wanda za ta zama irin har abada za mu ci gaba da yin ta, amma muna fatan Allah dai ya kawo mana mafita. Amma dai ba zan guje ta ba saboda ta mun riga ta mun wando.
Wasu na ganin cewa harkar barkwanci sana'a ce, wasu kuma sun ɗauke ta kamar ɗabi'a. Kamar kai, da me ka fara a karon farko?
To, gaskiya dai lokacin da na fara, na fara shi ne a bisa nishaɗi. A hankali a hankali sai ya zo ya zama jiki, ya zama ma koma da a ce ba ma a set kake ba, mutane za su iya ganin ka su yi dariya, ko in ka faɗi wani magana, ko da a ce bai kai ba, za su iya dariya kuma su nishaɗantu.
Na'am, a baya bayan nan ana ganin kamar salon barkwancinka ya canza daga barkwanci na halitta ko kuma duba akan ɗabi'un mutane. Ka ɗauki ɓangaranci musamman na addini, wanda wasu na ganin kai kana da mabiya na kowane ɓangare, amma kuma sai gashi an ji ka kana ikirari na goyon bayan wani ɓangare na ƙungiyar addini.
Haka ne.
Hakan kamar baka ganin zai iya jawo mabiyanka baya ko kuma koma baya, musamman yadda suke kallon ka a matsayin tauraro?
Gaskiya ne, kai magana. To, amma abin da nake son ka lura shi shine, shi a rayuwa kowa yana da ra'ayi, haka ne? Sannan kuma yau idan aka ce ɓangaren aƙida, akwai manya na ma a harkan fim za su fito su yi ƙasida. Na san ma ka sha gani, za su fito wani ya ce shi dan kaza ne, dan kaza ne, duk ba a yin magana. Amma daga lokacin da zaka zo, a lokacin da aka fara samun matsala, daga lokacin da aka ce kai Ahlus sunna ne, to shine jama'a za su ci a kanka. Amma idan wani ya zo ya nuna shi ɗabi'un shi na yan bid'a da sauransu, duk ba a magana akan shi. Kai da kace kai dan Ahlus sunna, shine mutane za su yi ca a kanka. Shine dalilin da yasa nace to ni bara in tsaya nuna wa mutane cewa ni aqida na Ahlus sunna, kuma bana tsoron zagi, bana tsoron komai. Kawai ni ina tafiya ne akan hujja, me Allah ya ce, me manzon Allah ya ce.
Kamar yadda ka faɗa, wasu da dama musamman taurari na ɓoye aƙidunsu sakamakon gujewa fushin abokan bibiya ko kuma waɗanda suke yi domin su. Yanzu ana ganin ka kawo wani salo na duk inda mutum yake zai iya bayyanawa, watakila a iya cewa kura ta tsira da na bakinta.
Kwarai, maganan ka haka ne, amma fa ba ɓoyewa suke ba. Yan bid'a suna bayyanawa. Za ka iya ganin babban jarumi ya hau waƙan ƙasida, haka ne? Za ka iya ganin wani babban jarumi ya sa hoton shehin shi da sauransu. Amma matsalan tana ga ɗan ahalis sunna ne ya fito ya ce shi yau fa baya kada a yi bid'a, a tsaya akan sunnan Annabi. To, ana matsalan take.
Amma
To, daga lokacin da ka fara, sai ka ji mutane sun fara ce maka ai kai mai jama'a ne, ya kamata ka ɓoye da sauransu. Kuma yanzu lokaci ya kai, yanzu haka in zaka ƙirga a duniya yanzu, a Najeriya, ina ganin in za a kasa mutanen Najeriya musulmai kashi 100, to wallahi azim 70 zuwa 75 ma sun koma sunna.
A ce haka kuwa, musamman yadda ake ganin kowanne ɓangare na fitowa suna ikirarin kare nasu gwanayen?
Eh, sun koma sunna, saboda zaka iya tambaya na meye dalili.
Eh, me dalili?
Dalili shine, kai, duk mutane suna da hankali. Yau idan aka ce hujja, kawo hujja, kitabu wa sunna, kin ga, ka gane, mutane fa suna nan suna kula, suna saurare. Akwai mutanen da yan bid'a ne, su suna bin aqidan bid'a, amma su ba su san cewa su ba yan bid'a bane. To, a lokacin da aka zo aka yi wani abu haka, aka ce a kawo hujja, in ba kawo hujja ba, mutane suna nan sana da kai, za su ce to wannan tafiyan shi kama kama ne. Amma kuma duk wanda ya kawo hujja, idan mutum 10 suna saurare, to wallahi bakwai suna iya bin hujja.
Wai Mazaje, kamar kana da misali da zaka iya ba wa mutane na abin da ya faru da kake so ka mai da shi kamar wuƙaƙƙu?
Gane? Ban gane ba.
Kana da wata dalili da zaka faɗa na cewa ga wani abu da aka yi waɗanda wasu su suka kasa kare kansu na ba da hujja?
Yawwa, eh, ina da shi. Yanzu akwai misali, na taɓa yin bidiyo akan maulidi. Ka gane? Nake cewa jama'a, annabi yana cewa ka ku da sababbin al'amura. Kowace bid'a bata ce, kuma kowace bata tana wuta. Kaga annabi ya faɗa. Ka gane? To amma mutane, idan har annabi ya faɗi, ai ya kamata ka yarda da shi. Menene bid'a? Wa'ansu ma ba su san meye bid'a ba. Suna tambaya, to kai meye bid'a? Ai kai fim ma bid'a ne, cin abinci kaza bid'a ne da sauransu. Abin da nake son mutane su sani, bid'a ba shine duk abin da ba addini ba ne. Ka kirkiro haka mai lada, ka ce wannan abin addini ne kuma za a samu lada, to bid'a ce. Saboda annabi bai yi ba. Sannan kuma kamar misali maulidi, ba a fa tashi maulidi ba sai bayan rasuwar annabi da shekara nawa da daɗewa sannan aka fara maulidi. Ga irin su salatul fati da sauransu, ka gane? Har a kirkiran mai cewa in ka yi shi yana da daidai da Qur'ani 6,000. Haka abu ne da hankali ba zai ɗauka ba. To ni yanzu a matsayina ne mai hankali wanda na yi karatun boko, na yi karatun addini, ka fahimta? Akwai wanda zai zo ya faɗi min haka, in na ci gaba ni hujja baka da shi, zan yarda da maganar ka? Ba na son kama kama, kawai aya ko hadisi ko maganar malamai salaf kenan, malamai da suka gabata, ka kawo mun na yadda. Amma in ban kawo mun ba, ba abin da aka kawo mun a addini in dai ba hujja, wallahi in yarda da shi.
Amma mazaje, wasu na ganin kamar wannan fagen malamai ne, kai kuma fagen ka shine barkwanci. Ya aka yi ka ara kaya fa?
To yanzu in tambaye ka, malamai ne kadai musulmai? Ni ma musulmi ne. Ko malamai ne kadai nake son su shiga aljanna? Ni ma ina son in shiga aljanna. Kaga ni dan fim ne, amma har yanzu ina kan bakana akan cewa fim ba ɗabi'a mai kyau ba ne. Ko yau na samu sana'a, wallahi zan canja. Saboda ni kai ga waye ne, ni na kai san ba akan daidai nake ba. Duk wanda yake fim ya halatta, wallahi ƙarya yake. Ka gane? Yau duk wanda ya samu sana'a ya canja, don wallahi in mun mutu a wannan, sai in Allah ya ga dama zai gafarta mana, saboda Allah ya ce yana gafarta ma wanda ya so in dai baka yi shirka da shi ba.
Amma to idan haka ne, me yasa baka jingina sana'ar ka koma wancan fagen da kake cewa zaka samu aljanna ba?
Kwarai, lokaci lokaci ai an fara. Yanzu alal misali, akwai lokacin da mutane ba za su iya fitowa ma su ce su ahlus sunna ba ne. Yanzu ba mun fara ba. Da je ka duba comment ɗina a Facebook, idan na yi bidiyo na yi magana, mutane nawa suke zagi na? Yanzu ma baka da bakin da aka zage ni. In ka ce min jahili, zan ce ina yadda ni jahili ne, amma ba ni hujja. Ka gane? Na yadda ni jahili ne, kai mai ilimi ba ni hujja. Kaga in ka bani hujja ka ƙara min sani, to hujjan ba za ta fito ba saboda babu ita.
Mazaje, wanne irin ƙalubale kake fuskanta musamman ga irin wannan sabon salo da ka ɗauka wannan barkwanci?
Zagi. Sannan kuma zagi ni a ban ɗauke shi wani abu sanda ya kasance, saboda ya taɓa kasancewa kaf jaruman Kannywood babu wanda ya fi shan zagi. Saboda ni abin da ke faruwa, kaga ni dan Facebook ne, TikTok, Instagram, dan YouTube ne, ka gane? To dole sai ka iya zama da mutane. Idan har ba ka iya jure ma zagi ba, to ka yi abubuwan nan. Ka gane? Saboda wani zai zage ka, ko kana abin kirki sai an zage ka. Yanzu a duniya, yanzu a mutanen da ke raye, wallahi azim babu wani mutum ɗaya da kowa ke ganin shi da daraja. Ko akwai? Babu wani mutum ɗaya wanda za a ce yau wani kowa na ganin shi da daraja, babu. Dole suka samu wannan sun ɓangare, wannan sun wannan, wannan sun wannan, wannan suna ganin shi da shi, wannan ba sa ganin shi da shi. To me yasa in tsaya? Saboda na san cewa duk abin da na yi akwai wanda shi ba daidai nake a wajen shi ba. Shi yasa bana damuwa.
Menene Menene saƙon mazaje ga al'umma?
Saƙona da al'umma shine su saki bid'a su kama sunna, su saki bid'a su kama sunna. Wallahi azim duk wanda ya mutu yana bid'a ko zai ciza yatsu. Ka san ranar kiyama zai ciza. Ka san me matsalan bid'a? Na ɗaya, zaka dinga ita bid'a zaka ganta tana kama da aikin alkhairi, to za ta ɓata maka lokaci ka tayinta, ka ɗauka cewa kai wannan aikin alkhairi kake, sai ka je ranar alkiyama Allah ce ban sa ka ba, ban san kayi ba. Kaga duk lokutan nan ka ɓata shi a banza kenan. To yanzu tsakanin da Allah, ni dan fim ina ɓata lokaci na a harkan fim kuma in ɓata a bid'a? Ina da hankali fa. Laifi biyu wallahi ba zan yi ba. Gwanda in yi ɗaya, in Allah ya ga dama ya gafarta mu. Ɗayan fim fa wallahi bai kai bid'a ba. Na rantse da Allah, fim, laifin fim bai kai bid'a ba. A gane? Saboda na ɗaya fim ni na san cewa ba akan daidai nake ba, sannan kuma ban ce za a samu lada ba ko wani abu.
Zan iya a fim ɗin ma, fim ma zai iya fin biɗa lada. Saboda na ɗaya, akwai abin da aka faɗi, aya ne ko hadisi, ka fahimta? Amma ita fa biɗa fa baka da hujja, ka gane? Sannan mutane ina son su ƙara sanin menene biɗa. Abinda ba addini ba ka ɗauko ka ce mana wannan addini ne kuma za a samu lada, baka da hujja a Qur'ani ko hadisi, to wannan ita ce biɗa. Saka zo ka ce mun ai fim ma biɗa ce. Fim tana iya zama haramun, ka gane? Tana iya zama halal a wani lokacin, amma ita biɗa biɗa ce, ba za ta taɓa zama abin alkhairi ba. Biɗa, ba wata biɗa mai kyau, ba wata mara kyau, dukkan biɗa ɓata ce.
Mun gode, mazaje.
Ni ma na gode.